To fa, wata sabuwa babban magana, labari da ɗumi-ɗumin shi. Ɗan safara ya shiga hannu, kai ya sa, wato gaba ma da gabanta, aljani ya taka wuta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Mai magana Al-Amin Ali Namjin Zaki. Amanan Baba Cani, mai musulmin shago a nan cikin ƙasar Libya, a babban birnin ƙasar cewa da Tripoli. Jama'a, na zo muku da wani labari da ɗumi-ɗumin shi, labari da zafin shi. Na san da cewa wannan hoton ya karaɗe social media a kwana biyun nan. Kuma wannan mutumin shi ne ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke a cikin ƙungiya ta Haut Conseil, kuma yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke tare da ambassade. Yana cikin mutane da dama waɗanda ake gudanar da abubuwa a cikin wannan ƙasa ta Libya. Idan ba ku manta ba, a kwanan nan da aka fito da doka wadda ake so a gindaya wa 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya ɓangaren abin da ya shafi zagi, shi ya fito ya yi bayani da ma Larabci, wanda mutane da dama sun fito sun zage shi akan dan me zai fitowa ya magana da Larabci. To ba wannan magana ta kamu ba jama'a. Wannan hoton. Jama'a, wannan bidiyon, kafin mu yi bayani game da wannan hoton, ina buƙatar a yi sharing ɗin shi group group na WhatsApp. A yi sharing ɗin shi duk wani wuri da ka san za ka iya tura wannan bidiyon, to ka tura shi ya kai, saboda saƙo ne mai mahimmancin gaske wanda ya kamata kowa ya ji shi. Na farko jama'a, wannan mutumin sunan shi Abdulbasit, yana a garin Misrata, ɗan ƙungiya ne na Haut Conseil, kuma yana tare da ambassade, shi ne shugaba na matasa a nan cikin ƙasar Libya. Duk wanda ya san wanda ake ce ma Abdulbasi a cikin garin Misrata, ya san mutum ne ɗan gwagwarmaya, ɗan fafutuka, ba wai na saman réseau ba, ɗan fafutuka ne, gwagwarmaya ta gaske, amma a ɓoye ma. Wanda idan ya samu labarin mutanen ku suna kame, yakan ɗaukan motar shi ya ajiye duk aikin da yake yi, ya ganin ya shige da fice na ganin cewa an fitar da waɗannan mutanen ba tare da an cutar da lafiyansu ba ko ta kuɗi ko wani abu, wanda da daman ku sun sha ganin waɗannan bidiyoyin. To a kwanan nan sai aka samu labarin cewa game da zage-zagen da ake yi a saman media a TikTok, 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. To ambassade ta fito da doka na cewa duk wanda aka kama yana zage-zage marasa kan gado, za a ɗauki mataki a kan shi. Wanda wannan malami Abdulbasit ya fito ya yi magana da Larabci, wanda mutane aka ɗauki wannan hoton nashi ana zagin shi. Bai yi magana ba, ya yi shiru. Ana nan bayan kwana biyu sai muka ga waɗanga hotunan suna yawo na Larabawa na ƙasar Libya sun je wurin shi domin su kama shi ko kuma su hukunta shi. Wanda mutane da dama sun fito sun yi murna, suka ji daɗi na ganin cewa wai ko baba da baba ne. Shin wannan bayani na cewa an kama shi ko an mare shi ko an dake shi, shin wannan maganan gaskiya ne? Ya gaskiyan maganan? Ga daga bakin da ya zo ya ɗauko muku labari da gwaɓe-gwaɓen shi don ya gaya muku. Waɗannan mutane da kuke gani, akwai Ministère des Affaires étrangères na nan na Misrata a cikinsu, akwai shugaba na mairie cikin waɗannan mutane. Sun zo ne saboda wasu abubuwa da suke da matuƙar muhimmanci. Kuma waɗannan gwagwarmayar da kuke gani da shi yake yi a bisa wannan tabulkin da waɗannan takardun da kuke gani naku ne don gudanar da tsarurruka waɗanda za ku jin daɗin zama a cikin garin Misrata. Wanda duk wanda yake a cikin garin Misrata ya san ƙurar da ta taso a kwana biyun nan. Masu zuwa su yi harkar kasuwancinsu an dakatar da su. Mutane da dama ɓangaren abin da ya shafi harka na gidaje na haya, ana ta koran mutane, ana korar su, har yanzu wannan matsala ba mu san ina taka kwana ba. To wannan bawan Allah, bari mu gaya muku, mu fito muku da magana wanda shi ba zai fitowa ya gaya muku ba, bari mu mu zo mu gaya muku. Wannan zaman da aka yi, ka je a cikin Facebook wanda ta mairie ta ƙasar Libya a nan garin Misrata suka sa, ka je ka karanta wannan bayanin, gashi nan da Larabci, ka je ka karanta ko tarjama za ka yi ko me za ka yi, ka je ka gani wane bayani ne aka yi akan shi, kama shi ne aka yi ko zagin shi. Daga ƙarshe ma har da karramawa ga ta nan ta biyo baya. Idan ba sa zaune da waɗannan mutanen lafiya, eske za su samu ba wai karramawa ba ko gaisa ta mutunci, eske ma za a kai irin wannan mataki? Kiran da na zo na yi muku a matsayina na ƙaninku, abokin ku, yaya daga cikin wasu, mu ringa faɗin alkhairi ta bakinmu. Ba kowa za mu zauwa muna zagi ba, ba komai ba ne ba za mu yi zage-zage a kan shi. Abin da ya kai a yi zagi, abin da bai kai a yi zagi ba, mu yi. Waɗannan mutanen komi rashin gaskiyarsu suna ba da lokacinsu a kan mu da muke a nan. Wanda bai sani ba, bai sani ba.
Wanda ya sani ya sani, ka je a Misrata ka tambaya wane ne Abdulbasi, za a gaya maka mutum ne wanda duk cikin faɗin Tarabulus babu wani makamancin shi wanda yake irin gudunmu yake ba al'ummar shi gudunmuwa irin yadda yake gaba ɗaya cikin ma ƙasar Libi. Ka nemo min mutum guda wanda dai ɗan jaliya ne wanda yake irin wannan fafutuka. Amma kwana biyu saboda wani mistake mun zo muna zagin shi ta uwa ta uba. Ban zo in ce muku ku daina zagi ba, ban zo in ce muku ku yi zagi ba, amma in gaya muku abin da yake faruwa ne. Waɗanda suke murna, waɗanda suke kaza, to wannan al'amari ba haka nan ne ba. A'a, gwagwarmaya ce aka na ana yi ta ƙasa a kanku. Waɗanda sun san an rushe musu gidajen hayarsu, an sace musu kayansu, duk waɗannan bayan Allah suna ta ƙoƙari irin su Abdulbasi su ga lamarin ya daidaita, an daina muku wulaƙanci. Waɗanda aka hana su je kasuwa su kasa kayansu don su saida, su Abdulbasi suna gwagwarmaya don ku ku samu a dawo da mutuncinku. Amma ba ku san abin da yake faruwa ba, sai dan wani abu ƙalilan a zo ana ƙoƙarin zage-zage. Allah ya ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kada ku manta, Al'amin mai shadda yake magana. Duk mai buƙatar shadda gizinar ingantacciya qualité, ka ɗauki lambar mu Madara mai uku sabon yayi a 10 90 431. Akwai mu da shaddodi kala kala. Idan ba batun shadda ya kaka ba, kada kai muna magana. Vive le Niger, vive la CNSP, أهل تحية لكم، ربي يحفظكم جميعا، يعطيكم الصحة والعافية. السلام عليكم، ناغودي.